Yanzu ni da rijiyar gidana ta kafe, sai na fito na je na ce gwamna ya gaza? Rijiyoyin mutane da suka kafe a cikin gidajensu, gwamna kaji sun fito suka ɗora wa alhaki? Allah subhanahu wa ta'ala suke roƙa ya fito iso kan musu da ruwan sama domin rijiyoyinsu su fito su tsatsafo da ruwa. Wannan hurumi ne na Ubangiji. Ina so in ƙara nuna maka, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, bawan Allah nan kwata-kwata bai cikakke shekara ɗaya akan wannan gwamnati ba. Ya za ka fito ka ɗauko alhakin rashin ruwa a jihar Kano ka ɗora masa? Ina so na gaya wa al'ummar jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai kwan da sai na fasa shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, Ubangijin da yake saukan mana da ruwa daga sama, shine Ubangijin da yake saman mana da ruwa daga ƙasa, shine Ubangijin da yake fito mana da tsirrai daga ƙasa, shine Ubangijin da yake ci da bayi, yake ci da tsuntsaye, yake ci da dabbobi, Ubangijin da ya karaɗe duniya gaba ɗayanta da ruwan ni'ima domin bayansa su fito su amfana. Zaka ji na fara da godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan godiya ce wacce zai kamata ta nuna wa mutanen jam'iyyar APC waɗanda suka fito suke ɗora alhakin ƙarancin ruwa akan mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kaga wannan idan ka duba kwata-kwata ba tunani ne da al'umma za su ɗauko su saka a gaba su fito su dinga amfani da shi ba. Allah subhanahu wata'ala, mun san cewar a kowane irin lokaci aka ce maka idan bazara ta zo, ruwan damuna ya ɗauke, za ka ga rijiyoyi suna ƙafewa, ana fama da hali na ƙarancin ruwa. Amma mutanen nan na jam'iyyar APC sun laluba duk cikin asibitan jihar Kano, sun tabbatar da cewar mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba shi da abin da za su fito su kushe shi. Mutanen nan sun zagaya makarantu, sun ji irin abubuwa da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake shirin yi, musamman yadda ya ware kaso 70 cikin 100, kaso 30 cikin 100 kai, yadda za a fito a zuba shi a harkar ilimi. A ɓangaren ilimi nan ma suka tabbatar da cewar mai girma zaɓaɓɓen gwamna ba shi da abin da za su fito su kushe shi. Da suka je suka leƙa ɓangaren tsaro, yau an waye gari abubuwan da suke damun al'umma na harkar sara suka, kaso 80 cikin 100 an samu sauƙinsa. Muna gode mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. 'Yan jam'iyyar APC sun karaɗe jihar Kano gaba ɗaya, sun rasa yadda za a yi su fito su kushe mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da yake ƙwaƙwalwa a toshe take, sai suke amfani da wannan lokaci na bazara da ake fama da shi duk shekarar duniya. Idan bazara ta zo, ruwa yana ja, kuma Allah shi ya san me yake nufi da irin wannan yanayin. Wani lokaci ya baku ruwan sama, wani lokaci a fito a baku sanyi, wani lokaci a fito a baku zafi. Wannan yanayi Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sanin dalilin da isa yake saka yanayi a cikin irin wannan abu.
Amma injiniya, wasu na ganin cewar kamar saboda ba kwa son hamayya irin ta siyasa shi yasa kuke ƙorafi idan an haska muku inda ake ganin kamar kun gaza ko ana buƙatar ku gyara.
To ba hamayya ce ba ma so ba. Na farko, mai girma gwamna mutum ne kamar kowa. Alhakin da Allah subhanahu wata'ala ya zo ya ɗora masa, idan 'yan jam'iyyar APC suka karaɗe asibitan jihar Kano gaba ɗaya, suka ga yadda likitoci za su yi kantafi da rayuwar al'umma, wannan ba laifi ba ne a zo a ga laifin mai girma gwamna, tunda yana da ikon da zai hana su kuma ya dakatar da su. Idan 'yan jam'iyyar APC suka je makarantun jihar Kano suka tabbatar da cewar babu ingantattun malamai da suke ba da ilimi, ana wakacika tashi a harkar ilimi, wannan haƙƙin mai girma gwamna ne 'yan jam'iyyar APC su zo su ƙalubalance shi. Idan aka fito aka samu rashin tsaro a jihar Kano, 'yan jam'iyyar APC suna da ikon da za su zo su ƙalubalanci mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Amma ka duba ka gani, saboda toshewar basira, babu tunani mai kyau, an rasa ta yadda za a fito a yau mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf adawa, sai aka zo aka fake da wannan lokaci na bazara saboda ruwa ya ja baya. To mutanen nan muna kira ga malaman jihar Kano, ku fito ku yi musu wa'azi, ku tabbatar musu da cewar idan lokacin bazara ya zo ruwa ya ɗauke, ba laifi ba ne da gwamna da sarki da jami'an tsaro Da duk wani wanda yake ji cewar shi halitta ne, Allah ya halicce shi, a shiga cikin masallaci a roƙi Allah subhanahu wata'ala ya saukan mana da ruwa, domin Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake shayar da duniya da ruwan sha. Idan aka zo aka zuba mutanen nan ido a haka, ina mai tabbatar maka da cewar wata rana idan suka yi shuka ta ƙi fitowa, ba za su roƙi Allah ya fito musu da shukar da suka fito suka ba.
To amma ana ganin idan damunar ta tafi, me yasa ba za a yi wani abu wanda za a kawo ruwan ga al'umma ya zo kusa ba?
Ina zuwa. Kai kai ka isa ka fito ka halicci ruwa? Kai ka isa ka zo kai wani abin da za ka iya fitowa ka samar da ruwa?
Ina da malaman da suke a jihar Kano ɗin za a kawo?
Da Malamai da suke a jihar Kano, ko yau ka je dam ɗin Ƙaraye, za ka tabbatar da cewa ruwa ya ja baya. Dam ɗin Ƙaraye ko ambaliya baya yi. Lokaci ne na bazara, dole sai ruwa ya ja a irin wannan lokacin. Kuma Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya barwa kansa sanin dalilin da isa yake kawo irin wannan yanayin a wannan lokacin. Yanzu ni da rijiyar gidana ta kafe, sai na fito na je na ce gwamna ya gaza? Rijiyoyin mutane da suka kafe a cikin gidajensu, gwamna kaji sun fito suka ɗora wa alhaki? Allah subhanahu wa ta'ala suke roƙa ya fito iso kan musu da ruwan sama domin rijiyoyinsu su fito su tsatsafo da ruwa. Mutanen nan idan malaman addini ba su fito sun musu wa'azi na emergency ba, ina mai tabbatar maka da cewar da za su fito su yi shuka, wannan shukar ta ki fitowa ko ta yi jinkiri wajen fitowa, cewa za su yi mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gaza.
Amma ana ganin gwamnatin taku ta injiniyoyi ce fa, waɗanda kuma watakil lokacin da ake neman zaɓe an yi abubuwa waɗanda ake ganin cewar da zarar gwamnatin ta ci, 'yan jihar Kano za su ga sauyi.
Kaga wannan Aikin gwamnatin jihar Kano akan ruwa ba wai ta samar da ruwa bane, aikin ta shine ta samar da matatattun ruwa ingantattu. Mai girma ruwan kashe gobara ta Najeriya, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ƙasa da shekara 4 ya karaɗe jihar Kano gaba ɗaya da manyan pipe wanda za a fito a wadata jihar Kano da ruwa a ƙasa da shekara 4. Amma da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zo, gwamnatin da aka yi shekaru 8 marasa albarka, gwamnatin da aka kwashe shekaru 8 ba a ga abin alkhairi ba, gwamnatin da aka kwashe shekaru 8 talakan da ake mulka baya ƙaunarta, gwamnatin da ta kwashe shekara 8 tana yi babu fahimtar juna tsakaninta da talakan da take mulka, gwamnatin da ta fito ta shekara 8 tana mulki talakawan da ake mulka suna Allah wadai da ita. A shekaru 8 kan famfo za a murɗa a wadata jihar Kano da ruwa, amma wannan abin ya zo ya gagara.
Amma wasu na ganin cewa fa wancan mulkin an samu gwamnatin gada ɗin.
Amma ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Da yake Allah subhanahu wata'ala shi yake shayar da bayansa, babu wanda ya taɓa zuwa ya ce Ganduje ya gaza wajen samarwa da Kano ruwan sha. Saboda me? Wannan hurumi ne na Ubangiji. Idan ka tashi kushe gwamnatinsa, za mu yi masa adalci, sai mu ce ya kasa gyara matatattun ruwa, amma bai isa ya samar wa da jihar Kano ruwa ba. Wannan hurumi ne na Ubangiji. Ina so in ƙara nuna maka, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, bawan Allah nan kwata-kwata bai cikakke shekara ɗaya akan wannan gwamnati ba. Ya za ka fito ka ɗauko alhakin rashin ruwa a jihar Kano ka ɗora masa? Ina so na gaya wa al'ummar jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai kwan da sai na fasa shi, amma ba zan fito in faɗe shi a nan gurin ba. Tunda aka taɓa gwamnatin jihar Kano akan ruwa, wallahi sai mun fasa kwai. Ina kira da mai girma kwamishinan ruwa Ali Haruna Makoda, akwai magana ta sirri kyakkyawa wacce sai tsakanina da kai zan faɗe ta.
Kada fa allura ta tono garma.
Ta tono ɗin, so muke ta tono. Jihar Kano shekara 8 aka yi ana barna a cikin Kano, amma da wanda yake bin wannan gwamnati ta wannan lokacin da wanda baya bi, na rantse maka da Allah, kowa ya san cewar irin kitimurmurar da ake shirya a wannan gwamnatin ta wuce shurin masaki. Amma me, a wani ta fuskar mune wa mutanen da suke bin wannan gwamnatin uzuri. Uzurin da muke musu shine talauci, babu abin yi, dole sai sun bi su sannan za su fito su samu abin da za su ci su sha. Amma na rantse maka da Allah, idan muka zauna da mu da su, wallahi wallahi wallahi, idan ban da faɗan laifin wannan gwamnatin da ta shuɗe, babu abin da muke yi. Su ba kansu suna faɗa, mun san cewar ba akan daidai ake ba, amma idan ba mu fito mun yaba musu ba, ba za mu ci ba. Wani mutumi za ka zo ka toshe masa hanyar da za ka samu masa da ruwan sha, ya fito ya ce da kai yiwa waldansa? Ka san tsakaninka da shi tofin alatsi ne. Wani mutumi ne zai zo ya mulke ka, ya lalata maka harkar ilimi, ya lalata maka harkar lafiya, ka fito ka ce wai wannan mutumin akan daidai yake? Kai ka san ƙarya yake yi. Babu wani ɗan adam ɗin da ya rayuwa a cikin jam'iyyar APC da zai ce maka ya yi alfahari da gwamnatin da ta shuɗe. Ƙarya ne, babu.
Kada a ce siyasa ce ko hamayya ce ta sa ka faɗa abu.
Ba maganar siyasa ba ce ko hamayya. A shirye nake idan na ga abu mai kyau a cikin gwamnatin APC, wallahi in yaba mata. Amma me kai kanka idan ka fito ka ce za ka yaba mata, Faɗe kake yi, zuciyarka tana cewa ƙarya kake. Kai kanka kana faɗa wa kanka cewar ƙarya kake yi. Kawai yaudara ce, abubuwan da kake tunanin zaka fito ka samu ta gefe su ne kawai a zuciyarka, kuma dan su kake fito kake yaba musu. Amma babu yadda za a yi ka fito kai alfahari da gwamnatin jam'iyyar APC. Dukkaninmu kafin zuwan gwamnatin jam'iyyar APC da arzikinmu, amma yau an waye gari mun fito mun talauci, ilimin 'ya'yanmu ya fi ƙarfinmu, kawai jan baki muke, shiru muke, rufa kanmu asiri. Amma babu wanda suke da alhakin wannan abin in dai ba gwamnatin da ta fito ta shuɗe ba. Ka fahimta ko?
Da me injiniya zai ƙarƙare?
Abin da zan rufe da shi, ina so na yaba wa mai girma DMD na hukumar NADA, Alhaji Aminu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa. Mai girma gwamna, wannan mukami da kaiwa Alhaji Aminu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa, gaskiya an ɗora ƙwarya a gurbinta. Dama ita wannan hukuma, hukuma ce wacce take tallafawa mutane, musamman mutanen da suka fito suka gaza ta fannin kula da kansu. Sai Allah ya sa Alhaji Aminu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa, idan ka ɗauko tarihin rayuwar gidansu gaba ɗaya, babu abin da suka fito suka gada a gurin mahaifinsu in dai ba tallafawa al'umma ba. To idan mai girma Alhaji Aminu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa yana taimakon mutane 100, cikin ikon Allah wannan ofis da aka fito aka raka shi, ina mai tabbatar maka da cewar sama da mutum miliyan 1 na al'ummar jihar Kano za su fito su mori wannan ofis ɗin. Sannan ina yaba wa mai girma, mai daraja, mai gidana Alhaji Nafi'u Abdulhamid Bako Kofar Na'isa, ruwan sanyi mai dafa ganda. Shi ma ɗa ne ga Alhaji Abdulhamid Bako Kofar Na'isa. Ya hana ni da fito na faɗi irin abubuwan da yake min na alkhairi a rayuwa, amma ina yaba masa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Na gode, wa salamu alaikum.